Da kai akan wannan, ina so in jan hankali akan abubuwa kamar haka. Na farko shine husnul zanni. Wajibi ne malami mai da'awa, mai wa'azi musulmi ya riƙa kyautata zato ga ɗan uwansa musulmi. Umar dan Khattabi ya ce: "Iltamis li akhika uzran alfa marrat." Ka nema ma ɗan uwanka uzuri sau 1000. Sau nawa? Sau 1000. To yi ƙoƙari kai ko sau 10 kai. Abu na biyu shine at-tahqiq. Duk abin da ya zo ma, ka tsaya ka bi diddiki ka tabbatar. Ba da abu ya zo ma kawai ka ɗoka ka ce haka yake ka yaɗa shi ba, kuskure ne. Misali, yanzu ɗaya daga cikin masallatai, don jarabawa ta sa, misali an kama wani mai sharan masallaci ko mai hidiman masallaci ko ladan ko wani malamin islamiyya ko liman a masallaci yana yin aikin asha da yaro luwaɗi. Shi ke na sai ya ce masallacin 'yan luwaɗi ne? Dala, idan aka shaka, an yi adalci? Ba a yi adalci ba. Saka misali, ko da a hubbare ta tabbata, ko da ta tabbata a hubbare an samu wani mutum ɗaya ko biyu ya yi zina da wata, ko wani mutum ɗaya ko biyu ya yi amfani da wani yaro ya luwaɗi da shi, ba daidai ba ne a dawo a ce wai hubbare kawai wuri ne na luwaɗi da hawan mata, maza da yara. Wannan ba a yi adalci ba. Wai za ƙultum fa'adilu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saka wannan kuskure ne a cikin komai, kuskure ne ayi at-ta'mim. Abin da ya faru nadir ko qalil, a ce hukuncin mutane baki ɗaya za a ba wannan hukuncin. Wannan in za a yi wannan, ba wanda zai sha, ba wanda zai sha. Abu na uku shine inzalul umuru manaziluha, a riƙa aji abu a matsayinsu. Idan mutum yana bid'a wadda muharrama ce, kar a kai shi matsayin bid'a wadda take mukaffira ko ta shirka. A'a, Nana Aisha ta ce: "Anzilun nasa manaziluhum." Suka kowane abu ku ba mutane matsayinsu, darajar su, amma me ana nufin? Kowane abu ka ba shi hukuncin da ya dace da shi. Abu na huɗu shine wajibi ne mutum kafin ya musun abu ya san cewa haramun ne, muttafaqun ala taharimi, ba mukhtalafun fihi ba. Wani yana da cikin sharuɗan yin aikin hizba, ba a yin inkari akan abin da yake mukhtalafun fihi. To dole sai ka tantance wannan abun malamai sun yi ittifaki akan haramun ne ko akwai masu ganin cewa halal ne, sannan za ka yi inkarinsa. To haka kuma sai ka kalli abin da yake ma ya hata milu tawil awwa jahaini, abin da yake ɗaukar fassara fiye da ɗaya. Karka ce fassara ka ita ce kaɗai daidai. A'a, in akwai wata kuma akwai magabata masu wannan fassara, sai ka kawo ta kuma ka mutunta ta. In ba ita ce daidai ba, sai ka yi tarjihin abin da shi da ke gani ya zama daidai a cikin ladabi. Sannan kuma abin mata tsakanin bid'a a shirkiya da wadda ba shirkiya ba. Ba duk wanda yake bid'a a wani wuri za a ce mai mushriki ko kafiri ko kaza ba. A'a, kai ba za a yi itlaqin kafirci ko shirka ga aikin da yake yi ba. Abu na gaba shine yana da kyau ɗalibin ilimi ko malami ya tsaya ta haƙiƙi da tadqiqi na babin al-asma wal ahkam. Musan cewa sunayen abubuwa matsayinsa daban, ɗora hukunci akan wanda ya kuma hukun abinsa daban. Don wane ya yi laifi ba shine ka samu dama ka ce mai wane fasiki ne ba. Don wane ya yi abin da yake a zahiri a shari'a kafurci ne, ba shine ka samu dama ka ce wane ka zama kafuri ba. A wannan shari'a ba da baka wannan dama ba. Babul asma'u daban, aiki kaza shirka ne, aiki kaza kafurci ne, aiki kaza haramun ne.
Amma kai ba a baka dama ka ce wani fasiki ne, wani kafiri ne, wani mushriki ne ba. Kai ba a baka wannan damar ba, ba aikin ka ne ba. Abu na biyun na ƙarshe shine ta'ayyurul ashkhas wal mu'assasat wal jam'iyyat wal ahzab. Kuskure ne dan an yi laifi wata ƙungiya, cikin wani ƙungiya, cikin wata ƙungiya wani yayi laifi, ko cikin wata mu'assasa wani yayi laifi, ko makarantar malam wani wani yayi laifi, sai a ɗauki laifin nan sai duk a rufe shi. Wa'annan a ce 'yan kaza ne, kaza suke yi, dama su kaza ne. Wannan kuskure ne. Idan aka yi haka ba wanda zai sha, domin ba wanda cikin mabiyansa ba mutumin banza, ko akwai shi? Saboda haka 'yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu daina da abu ya zo mu ɗauke shi a ɗauke mu a.